Barkanmu da wannan lokaci, Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda 'yan Hausa kan ce ka sha kallo. Hausawa kan ce maganin biri karan maguzawa, wasu kuma suka ce cin dambun bakin biri sai arna. Ni kam na rasa haɗin Bahaushe da biri, la'akari da yawan salon maganarsa da ya alaƙanta ta da biri. Domin bayan waɗannan da na kawo, ai Bahaushen dai ya ce an san da wuyan biri amma ake ɗaure shi a ƙugu. Sannan dai Bahaushen shine fa yake faɗa da bakinsa na salati cewar idan har biri ya tsinci ashana, to kuwa dole jeji ya sha wuta. Na yi turki a nan, yanzu zan shiga labarinmu na farko, inda hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta bazama neman matashiyar nan mai taɓara wacce aka kore ta daga wasan kwaikwayon gidan talabijin na Arewa 24, wato Kwana 90, bayan bayyanar wani faifan bidiyo na tsiraici da ake zargin nata ne. Tunda aka yi mata waccan kora dai, Safara'un ta shiga garari, daga baya kuma ta koma yin wasu waƙoƙi da raye-raye na rashin mafaɗi. Ga masu bibiyar kafofin sada zumunta sun yi ta ganin faifan Safara yana ta shawagi cikin yanayi da yawancin mutane ke Allah wadai da shi. Sannan a hankali dai abubuwan suka yi ta bozo albarkacin jama'ar da ke Allah wadai, waɗanda galibansu su ne ke ba ta damar yin taɓarar, kasancewar da bata samu masu kallo ba, da ba za ta ringa girgiza jiki ba cikin yanayi na gargajiga. Wani abu da shi ma ya ƙara wa tafiyar Safara'un gudu shine wasu samari da ke mara mata baya, ciki har da wani gwani Turu Uban Watanda da ake wa lakabi da Popotu, wanda cikin wani bidiyon ma an hango shi da Safarar, abin babu kyan gani. Sai dai a iya cewar turren gini dai turren zane, domin cikin bidiyon Safara har da wanda aka hasko ta tare da waɗancan 'yan maza abokan birminta sun yi tattaki har gida gun mahaifiyarta, wanda hakan ke nuna cewar ai da sanin magabata take wannan tubarraji. Yanzu haka dai hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin Ismaila na Abba Fakalla ta ce an zo magariyar tikewa, ba za a zauna a ƙyale Safarar tana cin karanta babu babbaka ba.
Shi wannan mawaki da ita duk gaba ɗaya sun saki waƙoƙi waɗanda suke batsa, waƙoƙin batsa da kuma rashin ta ido da rashin tarbiyya, wanda tun lokacin da suka saki waɗannan waƙoƙi, ina mai tabbatar maka suka bar wannan jiha ta Kano, wanda yanzu ba a Kano suke ba, sun tafi ma ba ma yanzu sun koma kamar Nijar suna ta abubuwansu. Don haka wannan hukuma ba ta zuba ido ba. Matukar mutum zai zo ya wani abu da zai taɓa tarbiyyar mutanen wannan jiha, to dole za mu ɗauki mataki.
Masauraro, za mu ci gaba da dakon jiran sanda tarkon ita hukumar ta ce fina-finan zai kama kuciya. To a yanda rawa da waƙa cikin yanayin taɓara da tubarraji ya sa hukumar ta ce fina-finai farautar Safara da Fofotu. Nan ma wani lauya ne mai zaman kansa a Kano ya rubuta zungureriyar takardar jan hankali da hannunka mai sanda ga gwamnan Kano Khadimul Islam da hukumar Hizba kan su yi gaggawar dakatar da mawaƙin nan Ado Gwanja daga sakin wata sabuwar waƙarsa mai suna Chess da Asosa, abokiyar tagwaitakarwar, wacce a cikinta ƙarara ake a shari'a. Barista Badamasi Suleiman Gandu ya ce ya shirya tsaf domin gurfanar da gwamnan Kano da hukumar Hizba a gaban kotu, matuƙar ba su taka wa Ado Gwanja birki ba. Lauyan ya ce a tsaya a yi zancen gaskiya, domin Kano tana da tsari na mutunta addini da tarbiyya har ma da kunya. Sai gashi kuma kowa ya yi shiru ana neman yi wa wancan tsari zagon ƙasa ta hanyar ƙyale kowa yana cin karensa ba babbaka. Ya ce a matsayinsa na baka ne asaliyan bai kyautu ya zura idanu ana neman yi wa tarbiyya da addini fafa lolo ba.
Ita waƙa tana da take ko cas ko a ce mata asosa. Za ka ga manyan mata sun zo suna ta bankare-bankare, suna nuna jikinsu, suna sosa bayansu, wai bayansu yana ciwo. Sai na rubuta wa kwamandan Hizba takarda kan cewa su gaggauta ɗaukan mataki game da wannan fitar wannan waƙar a cikin kwana 3. In ba haka ba za mu ɗauki matakin shari'a, domin haƙiƙanin gaskiya zuwa ranar Litinin in dai babu wani mataki da aka ɗauka akan wannan abu, zan gurfanar da ita hukumar Hizba a kotu.
To amma a nasa ɓangaren Gwanja ya ce ko kaɗan wannan magana ta lauya ko a bruskwalarsa, domin aiko a jikinsa an tsikari kakkausa. Ya ce bikin magaji baya hana na magajiya, don haka ba a fi shi tsimma ba balle a kai ga kaɗa masa kwarkwata.
Shi ya yadda ya zaɓi aikin lauya, ni kuma na yadda na zaɓi a sana'ata ta waƙa. A lauya wayansa yake, a waƙa wayo na yake. Tun kafin mu a haife mu ake yin asusa, ba a taɓa magana ba sai yau. A Kano ko a Najeriya ba wanda ya bani sana'a, ba wanda ya iya taimako na akan wani aiki na. Sai lokacin da na samu amfanin aiki na zan ci, sai kuma a zo a samun doka.
Ado Gwanja kenan, matashin mawaƙi mai waƙar Sama Mata. Ko da yake na ji wani malami ya ce tun da ya ce sama mata, matan kuma suka yi saman, har yanzu ba su sako ƙasa ba. Malam ne dai ya faɗa. To amma yayin da shi Gwanja yake ganin cewar ana neman yi wa sana'arsa shiga hanci da kudindine, Wasu mawaƙan na ganin cewar dama an yi lele gaji wajen zirawa Gwanjan idanu yana cashiya da kalaman da suka yi daidai da kalamul ƙabihi waɗanda mai ahalari ya riga ya ce sun saba lamba. Nazifi Asnanic shahararren mawaƙi ne wanda a tsarin waƙa ma a iya yi masa laƙabi da gafiya tsohon nama, idan baka ci ba magabatan ka sun ci. Ya bayyana cewa haƙiƙa Gwanja waƙoƙinsa na saba lamba ne da ka iya bayuwa ga kalamul ƙabihi, kamar yadda malam ya faɗa.
Kamar yadda mawaƙin Ado Gwanja ya faɗa na cewa waƙar ba ta lalata tarbiyyar, akwai inda ya kalla. To babu shakka in dai har Ado ya faɗi abu mara kyau a cikin waƙarsa, in lalatattu suka ji, in abun mara kyau ne za su ɗaura daga inda suka tsaya. Idan Ado ya faɗi abu mai amfani a cikin waƙarsa, babu shakka idan followers ɗinsa masu amfani suka ji, za su ɗauka kuma za su yi amfani da shi.
Za mu ci gaba da dakon matakin da za a iya ɗauka. Shin Gwanja zai sha ne tunda ya ce sana'arsa yake? Kuma shin gwamna da hukumar Hizba za su ji ƙorafin wannan lauya ko har sai an kai ga kotun? Can kuwa daga ƙasar Saudi Arabia da ya cewa an ma je kotun, domin kuwa wani limamin harami ne mai suna Sheikh Sale Attayyib ne ya shiga garari bayan da wata ko birnin ta ɗaure shi 10 a sijin. Sawai laifin huɗu ba yana sukar tsarin buɗe gidan disko a
Kan mahukunta su taka wa Ado Gwanja burki kan sakin sabuwar waƙarsa mai suna Asosa lakabin Cas. Da alama dai kiraye-kirayen wannan lauya fa bai samu gindin zama ba, domin ku an ce a yau an hango tuni wannan sabuwar waƙa ta Asosa ta Ado Gwanja ta hau yanar gizo. Har ma lauyan ya shaida inda ranka cewar an hango Ado Gwanja shi da Fofotu da kuma Safara'u a can garin Legas suna ta Asosa da kuma sakin bidiyon wannan waƙa. Lamarin da ya sanya baristan ya ce babu abin da ya rage face su ɗauki mataki na gaba, wato dai na zuwa gaban alkali domin dai duba yiwuwar da za a shigar da ƙara. Ga dai barista Badamasi.
Hukuma ta yi din mai yiwuwa wurin ta kama shi ta gurfanar da shi a kotu. So sai ya gudu. Inda muka samu labari wasu ce yana Lagos, sun ce yana Ghana, to ko ina yake a nan inda yake sai ya saki ita wannan waƙa wadda hukuma ta yi ƙoƙarin daƙilewa. So a nan wurin muna da cikakken yaƙini hukuma za ta ɗau mataki a kan hakan.
To shin ina matsayin goron gayyata da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ce ta aika wa Ado Gwanjan da kuma matsayin hukumar Hizba, tunda dai su ma sun karɓi wancan korafi na wannan bawan Allah? Tambayar kenan da muka sake wa Ismaila na Abba Afa Kalla da ke matsayin shugaban wannan hukuma ta tace fina-finai ta jihar Kano. Ga ma ɗan bayanin da ya ƙara yi game da batun bayyanar Ado Gwanja a gabansu.
Lallai wannan hukuma a tsaye take, kuma duk wanda ya yi wani abu da ba daidai ba, ko mai girmansa ko mai ɗaukakar da Allah ya masa, to mu kuma za mu yi ɗaukar wato abin da yake na al'umma domin kare mutuncin al'umma, wanda kuma insha Allahu wannan hukuma ta tsaya, kuma duk abin da ake ciki na matakai da za mu ɗauka za a gani domin mu ga cewa ya zama horo ga shi wanda ya aikata, kuma izina ga wanda yake so zai yi irin makamancin haka nan gaba.
To abin jira dai a gani shine lokaci, shin wani mataki hukumomin za su ɗauka game da wannan ƙorafi da aka yi akan mawaƙi Ado Gwanja? Sannan dai kuma filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakin Ado Gwanja game da sakin sabuwar waƙar da yi alhalin ana kan wannan turka-turka. To amma dai hakan ma bai cimma ruwa ba. Yanzu haka dai lauyoyi 'yan gwagwarmaya haɗin gwiwa da shi lauya Badamasi sun ƙudiri aniyar tafiya gaban kotu domin dai ƙalubalantar wancan mataki na Ado Gwanja na fitar da wancan waƙa ba tare da ya jira an je gaba ba. To wannan kenan. A nan kuma za mu dasa wakafi akan wannan batu, insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko da yake dai an ce idan an daki jaki to kamata ya a daki taiki. Mata dai a nan Kano sun bayyana cewar waƙoƙin Ado Gwanja fa yana sa musu nishaɗi ne da annashuwa, da haka suka ce kamata yi hukumomi su ƙala Ado Gwanja ya ci gaba da nishaɗantar da su domin yana ɗebe musu haso da kewa. Kamar yadda wakiliyar Zinira ta zanta da su.
Sunana Fatima Sani. Gaskiya ni Gwanja yana burge ni saboda in ina jin shi ko ina jin waƙoƙinsa, Gwanja yana saukar min da BP na, yana ƙasa.
To ni dai wannan waƙa ta Ado Gwanja Allah nishaɗi take ba. Dan ni duk irin halin da nake ciki, in dai zan ji Gwanja, saboda mu yake so mu mata. Don haka ni ina ƙaunar Ado Gwanja, kuma ni waƙar Gwanja bata min illa ba.
To Zinira, Allah ya kyauta. To sai dai a daidai lokacin da shi Ado Gwanja da su Safara'u da Popotu ke kan ganiyarsu wajen sakin waƙoƙinsu, kasancewar duniya tana kansu. Shi kuwa mawaƙin katoɓaran nan mai suna Aminu G Tom ya ce ya tuba ya daina irin waɗancan waƙoƙi na katobara, domin ku a cewarsa ya ce ya tsorata matuƙa Domin idan ya mutu za a dinga tuna shi da irin waɗancan waƙoƙi da ike. Ko mutane za su ci gaba da faɗar munanan kalamai a kansa, su kuma mala'iku suna sanar da shi halin da ake ciki. Da haka ya ce ya tuba ya daina, ga ma shi da bakinsa.
Yau na zo duniya ne zan gaya wa duniya cewa na tuba. Na gane abin da nake ba abu ba ne mai kyau. Na koma ga Allah, na daina waƙoƙin banza da nake yi. Saboda billahi allazi la ilaha illa huwa, mutuwa ake yi. Na rantse da Allah idan na mutu ana kunna wannan waƙoƙin. Na rantse da Allah jama'a na tuba. Astaghfirullah wa atuba ilaika ya Allah. Jama'a in kuka sake jin waƙa ta ta fito, billahi allazi kasida ce.
To ai dama annadama alama fata wani yato Allah ya uda ila zambin fi ma baki alaihi. Wannan dai su ne matakai na karɓar tuba. Allah ya sa ka yi tubu ilallahi taubatan nasuha. Allah ya gane.